Alƙur'ani ya kawo kalmomin Shi'a a gurare daban-daban. An kawo ta a haƙƙin Annabi Ibrahim cewa wa inna min shi'ati la Ibrahim, sannan an kawo a haƙƙin Annabi Musa. Duk mutum duba cikin Alƙur'ani zai ga wannan. Abinda kalmar Shi'a take nufi shine magoya baya. Alƙur'ani ya kawo kalmomin Shi'a a gurare daban-daban. An kawo ta a haƙƙin Annabi Ibrahim cewa wa inna min shi'ati la Ibrahim, sannan an kawo a haƙƙin Annabi Musa. Duk mutum duba cikin Alƙur'ani zai ga wannan. So amma ita Shi'a wacce mu muke cikinta ko kuma wadda al'umma ta sani, ita ce wadda a cikin Suratul Bayyina aka yi bayani, innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Lokacin da ita wannan aya mai girma ta sauka, sahabbai sun tambayi manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa wannan aya da aka ce waɗanda suka yi imani suka yi kyawawan ayyuka na garu su ne fiyayyen halitta. Sai aka ce su waye wannan ya Rasulallah? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Aliyu wa shi'ati, Aliyu da 'yan shi'arsa. A nan abin da ake nufi shine Ali dan Abi Talib alaihi salam da magoya bayansa su ne khairul bariya. Ba kamar yadda aka yi amfani da kalmar wajen firgita mutane ko tsorata su ba, ko kuma wani yanayi na nuna wata kalma ce mummuna. A wata kalma ce tsarkakakkiya wacce ita ce farkon abin da aka fara amfani da shi a firka ta Islam, ta Musulunci. Shi tattaki ɗinnan da ake yi, wasu sun fahimci me ake, wasu ba su fahimta ba. Amma asalin shi wannan tattaki ya faru asali ne wanda tun bayan waƙi'an Karbala, wacce sananniya ce a gurin dukkanin ɓangarorin musulmi a duniya, shine kashe jikan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, al-Imam Husaini alaihi salam, wanda ya faru shekara ta 61 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a garin ƙasar Iraki kenan, a wani guri da ake ce mishi Karbala, tsakanin zuwa a hanyar ta zuwa Kufa. Bayan wannan kisan da irin wulaƙance-wulaƙance da ta'addanci da su masu iko na wannan zamanin suka yi na tozarta zuriyar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da karkashe su da yayyanka su da rididdige jukkunansu da sassare kawukansu, suka soke a masu suna rawa suna tumbele, sai aka ɗauka sai aka tafi da su. Jukkunan da aka bari a gurin, daga baya wasu kabila sun zo sun bubbinne su, an yi jana'iza su, an binne su. To daga wannan ranar na 10 ga watan Muharram zuwa ranar 20 ga watan Safar, in ka lissafa za ga an samu kwanaki 40. So a irin wannan rana ta kwanaki 40 sai aka samu wani sahabi daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ce mishi Jabir bin Abdullahi al-Ansari, wanda yake kowa ya san Jabir, kowa ya san babansa Abdullahi al-Ansari, wanda ba mu da lokacin da za mu kawo kisoshin su. Wannan bawan Allah Jabir a lokacin ma girma ya cin masa, ya makanci. Da ya ji labarin abin da ya faru a Karbala, sai ya baro Madina da shi da bayansa da ɗan jagoransa suka taho. To wannan tahowar da ya yi daga Madina a ƙasa zuwa wannan muhalli na wannan gurin, ya isa gurin ne a ranar 40 da yin wannan waƙi'ar. Ya isa ne ranar 40, wato ma'ana kwanaki 40 daidai da faruwar wani lamarin. Kuma ya tattako ya zo wani gurin, sai ya yi ziyara, ya yi kuka, ya yi jawabai a nan gurin. Yana cikin wannan alhini din sai ya ji ƙaran tafiya, ya ji taku ana takowa ana takowa. Sai ya cewa wannan bawa nasa, je ka ka leƙa ka gani waɗannan masu zuwa ɗin, idan waɗannan azzaluman ne masu kashe zuriya annabi, mu tashi mu buya. Idan kuma shugabana ne Aliyu Zainal Abidin, Ali bin Husaini kenan alaihi salam, to na ‘yanta ka. Saboda haka wannan bawa yana fitowa sai ga Imamu Ali Zainal Abidin ɗan Imamu Husaini, wanda su daman suna gurin abin ya faru. Ya akwai tsananin rashin lafiya tare da shi da larura da sauran mata.
Sai ya zama nan da nan sai wannan bawa ya so da sauri, sai ya ce ai Imam Ali Zainul Abidin ne. Sai ya ce to kai an yanta ka, kana cikin yantattu. To kaga kenan cewa yanzu shi tattaki sunna ne ma. Tunda dama menene sunna? Abinda annabi yayi ko sahabbai suka yi. To Jabir bin Abdullahi Ansari sahabin annabi ne, gashi kuma shi ne farkon wanda ya fara wannan tattaki ya isa wannan muhalli mai tsarki inda aka binne wannan jiki mai tsarki na Imam Hussein alaihi salam. To wannan shine asali a gurguje. Shi sa bakin kaya yana alamta bakin ciki ne a bisa al'adu da yawa, musamman su wanda abin ya faru a muhallin gurin da kuma suke raye a gurin da sauran gurare. Zaka ga sanya bakin kaya yana alamta ba yanzu ba farin ciki kake ba, kana bakin ciki da wannan abu, wato daga zuci har waje. Kamar yadda ango in zai yi aure zai yi shiga ta kwalliya ta alfarma daga zuciyarsa har waje. To wannan duk ƙasashen da ka je da irin yanayin al'adunsu da suke gudanar da komai. To amma su wa'annan muhallin da abin ya faru, lallai sa bakin kaya yana alamta bakin ciki da kuma halin da mutum yake ciki na damuwa. Wannan shi ya haifar da wannan abin nan. Saboda haka za mu iya cewa al'ada ce ta haifar da haka na nunawa cewa nuna bakin ciki ana sa bakin kaya. Duk da idan muka biyo salsala a tarihi, tun asali daman waɗanda suka je da muhallin gurin baƙaƙen kayan ne a jikinsu. Saboda haka sa bakin kaya yana alamta damuwa da jimami da irin yanayin da aka shiga, da irin yanayin da zukata suka shiga, da jikuna suka shiga na wannan kisan gilla da ta'addanci da aka yi wa zuriyar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Batun saran jiki kuma abubuwa biyu za su iya ɗauka. Wala Allah wasu fim ne ma, kamar da ko a nan ƙasar Hausa za ku suna fina-finai kaga da ciwo a jikinsu ko a sa bam ya tashi, gobe kuma kaga mutum a gari yana yawo. Wasu kuma wala Allah akwai wasu yankuna da suke da al'adun su ta hanyar nuna baƙin cikinsu shine su ji wa jikinsu ciwo, amma ba shi ne shi an ci ba wannan sam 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 sam. Shi an ci wilayar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansu tsarkaka kamar ya bada umarni, shine shi an ci, ba saran jiki ba. Saboda haka ba wani guri shi yasa ma anan ba za ka ga ana yi ba, ba ga wani yana yi ba. Can ma yanzu Iraƙin duk mutane zai miliyoyin mutane suna can, amma ba za ka nuna mutum ɗaya da kika ga yana saran jikinsa ko da reza ba. Sai dai mutum ya je ya ba da jini a ba marasa lafiya kyauta, ya je asibitoci, abubuwan da muke kenan, a je asibitoci a ba da jini a ba sa marasa lafiya fi sabilillah, amma ba saran jiki ba. So wannan ba shi ba za a ce shi an ci bane, ba shi an ci bane. Babu yadda za a yi a wayi gari mumini a ba shi labarin irin wayannan abubuwan da suka faru a wannan gurin ya zama baya cikin damuwa da ɗimuwa. Saboda haka sai zama cewa a irin wannan lokacin muna tuna irin ta'addanci da kuma so a rushe gidan annabi gaba ɗaya da ma addini gaba ɗaya. Don duk mutumin da ya yi yunkurin rushe gidan annabi ko ya rushe zuriyar annabi, yana so ya rushe addini ne. To wannan ƙona zuciyar da abin ya faru shine abin da ake so a ƙara faɗakar da mutane cewa ga fa abin da ya faru. Akwai wani zamani da ya an so a ɓatar da wannan addinin gaba ɗayansa ta hanyar kashe wanda aka danka amanar addinin a hannunsu, su ne zuriyar manzala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda wannan addini manzala amana sai ya danka shi a hannunsu, ya ce kuma a bi su, in an bi su an shirya, in kuma an saba musu an bata, kamar yadda yake a ruwayoyi da nasoshi daban-daban na addini, wanda kuma kowane ɓangare da musulmi sun san wannan. To wannan shine babban abin da ake tunawa, shine irin wannan bakin ta'addanci da aka yi da cin zali na zuriyar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a ringa amfani da wannan lokacin a ringa faɗakar da mutane ga irin abin da ya faru. Saboda haka a ringa raya zukatan mutanen da suka mutu ko suka kekashe, ko kuma waɗanda ba su sani ba a sanar da su, ko kuma waɗanda suka sani a tunatar da su irin wannan lokacin. Kamar da aka ce wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Akwai abubuwa dai daban mamaki ga mutane, wanda duk wani abubuwan da ake suna ɗamfara ne da zuriyar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma dukkanin wani musulmi a doron ƙasa yana amsa kiran la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ma'aiki na Allah kuma shi yake bi.
Wannan zuriya ta sa kowa ya riga ya karanta, ya sani, wasu tun daga yarinta, cewa Alhassan wal Husaini sayyidai shababi ahal janna. Imam Hassan da Imam Husaini su ne shugabannin gidan aljanna ko shugabannin samarin gidan aljanna, duk da bamu da tarihin akwai aljanna akwai tsoho a ciki. Wannan ya nuna su al'umma ya kamata su yi wa kansu alƙalanci, ba akan wani sarki ake magana ba, akan zuriyar gidan manzon Allah ne. Saboda haka muna kira da al'umma, wannan zamani ne da aka samu ci gaba na harkar midiya da harkar bugaggun littattafai, ga sunan ko ina ana yawo da su a duniya. Kar mutane su shantake, ya zama cewa wani ne zai tara ka a wani gurbi nashi ko masallaci ko wani guri, ya haɗa ka faɗa da 'yan uwanka musulmi waɗanda su suna da wilayarsu zuwa gidan annabi, ko kuma ya raba ka da wannan zauki, wannan daɗi na zuriyar gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane su faɗaɗa ƙwaƙwalwarsu, su faɗaɗa tunaninsu, su bibiyi wannan tarihi na iyalan gidan annabi, me ya faru a gare su, yaya addini yake da kuma da kuma, insha Allah za su ba kansu amsa.